من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم إنك أنت الذي أنعمت فعلمت، وأنت الذي فتحت فألحمت، ولك الحمد كما أكرمت ففهمت، فقلت وقولك الحق وأدك الصدق، سنقرئك فلا تنسى. وقلت علمناه من لدنا علما، وقلت علم آدم الأسماء كلها، أسألك بفضلك من فضلك أن تعلمني كما علمتهم وتلهمني كما ألهمتهم وتحفظ ما مننت به علي كما حفظته عليهم. وقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Ana muka kwana wajumali. Yawwa, wa anna ta'lima shay'i fi sigari. To fa innahu qad ruya, dan karatun ya haɗu. Fa innahu qad ruya, haƙiƙa an ruwaito anna ta'lima sigari li kitabillahi, cewa sanar da ƙananan yara littafin Allah yuɗifi ghadaballahi, yana bici fushin Allah. Yana nufin wani hadisi da aka ruwace shi da lafazin abu uku na bici fushin Allah. Salasatun tudfi'u ghadaballah: as-sadaqa wa shafaqa wa ta'limu as-sigari li kitabillah. Abu uku yana bici fushin Allah: yin sadaka, jin tausayin halittu, sanar da yara alƙur'ani. Duk da suna cewa akwai rauni a isnadinsa, to amma ma'anarsa tana da ƙarfi. Sadaka na bice fushin Allah, wannan ya zo a hadisai yana da shawahidu cewa sadaka tana bice fushin Allah, kuma jin ƙai yana bice fushin Allah. Akwai hadisi sahihi, ku ji kan wanda suke ƙasa, wanda ikonsa da masarautar mulkinsa suke sama, ya ji ƙanku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'i. Yana ƙarfafarsa. Sanar da yara littafin Allah yana bice fushin Allah. Ya zo a cikin hikaya, Annabi Musa alayhi salamu ya wuce wani kabari ana masa akuba, ya dawo kuma ya tadda kabarin ana masa rahama. Ya yi zance da Ubangiji saboda ya yi mamaki. A sadda ya wuce an nuna masa ana wani kabarin azaba, a sai da ya dawo kuma ya ga ana masa rahama. Ya Ubangiji, na wuce ana mai azaba, na da ana masa rahama, me yasa? Ya ce sadda ka wuce abin da ya cancance shi kenan, amma kafin ka dawo yana da ɗa da ya bari maraya da aka je aka kai shi makaranta.
Ana koya masa littafi na. To saboda haka na saukar da rahama kansa, saboda ɗansa yana faɗata, shi kuma ina azabta shi. Wannan bai dace da karamci na ba. To wannan zai ke tabbata koyawa yara alƙur'ani yana buci fushin Allah. Dan gashi kafin ma zuwan alƙur'anin, littafan da ba su kai shi alƙur'anin ba da aka saukar suna buci fushin Allah, ana masa azaba, amma albarkar karatun littafin Allah an buci, Allah ya buci fushin, ya buci, rahama ta sauka. Allah ka saukar mana da rahama. Wa anna ta'lima shay'in fi sigari, ai ma'ana ruya, kad ruya, an ruwaita anna ta'lima shay'i, cewa sanar da abu fi sigari a halin ƙuruci, a halin kankanta ko yarinta, kan naƙashi kamar zane ne fil hajari akan dutse. Zane akan dutse baya ɓata. To haka abin da aka koyar da mutum yana ƙarami shi ma baya ɓata. Wannan shi ne abin da yake mafi yawa. Amma ya kamata a sani cewa girma baya hana neman ilimi, girma ko baya hana haddace ilimi. Akan sami yaro da ba shi da basira, baya riƙe abu, ko yana da saurin mantuwa, ko baya ganewa. Kuma akan samu babba mai riƙe abu a halin shekarun girma, yana da iya riƙe abu. Nadiran ana samun wancan, nadiran ana samun wannan. To amma duka biyun jama'a, da sanarwa a yarinta da koyo a girma, sharaɗinsu mai da hankali. Ko mutum yaro ne ƙarami, in ba mai da hankali ba zai fahimci ilimi ba, in kuma ya fahimci ilimi zai manta. Kamar yadda ya zo cikin ta'alimi, lan tanala ilma illa bi sittatin sa'un bika amma jamu'iha bi bayani. Ba kawai haddar ba, ba kawai ma'ana basira ba. Zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulgatun wa subatu ustazin wa riwaya wa irshad ustazin wa dulu zamani. To mutane ba za gane dulu zamani, suna son yanzu yanzu. Sai ka ga mutum ya ce ni in ne karatu ba na ganewa. Na'am, ba kai kaɗai ba ne, kowa ma in ya zai iya ƙin ganewa. Ko ni in ne karatu ina manta, ba kai kaɗai ba ne. Da yawa suna yi su manta, sai dai wata kai kana da raki, ba ka da juriya. Shi ne sharaɗi na ko huɗu ne, zaka'un wa irsun wacce hadu. Na uku, naci, dukufa da mai da kai, yin ijtihad, sannan bulga, sannan subata Ustaz, sannan dulu zamani. Abinda za nake wannan sharhin, saboda kar mutum ya ji an ce sanar da yaro ƙaramin abu ko sanar da ƙaramin yaro abu yana zama a kansa kamar zane. Kai babba ka zaci kai ba zai zauna ba, zai zauna. Shafi'i yana cewa udlub wala tajjara fi matlabin fa'afatu ɗalibi an yadjara. Alam tara alhabla, yana nan cikin ta'limi, bi takrarihi fi sakhrati samai kad asara. Udlub, ka nema, kai dai ka zama mai nema. Wala tajjara fi matlabin, kakka kusa gun nema. Fa'afatu ɗalibi, laifin mai neman sani, an yadjara, ya kusa. Alam tara alhabla, baka ga igiya ba, kad asara, ta yi alama, fi sakarati sama'i, a kurman dutse, bi takrarihi, ai bisa ba bi takrarihi, saboda yawan ja yau da gobe. Dutsen nan an sani jiki ne mai ƙarfi, Igiya kuma tufka ce da ake yin ta da ɓawo ko da gashi, amma ga ta ta yanka jikin dutse tare da ƙarfin halittarsa da tsaurinta da taurinta, ita kuma tare da laushin halittarsa da rauninta, amma duk kasratit takrari, saboda yi yau da gobe, yau da gobe, kika ga ya shata. Shafi ya ce to ashe duk tsaurin abu, duk raunin abu, kakkare na yau da gobe. Wannan ta faru sanda aka ce ya je na farkon ɗalibtarsa a Baghdad, fannukan da ya shato yake zama yake samun matsala wajen zaman karatu, sai ce zai yi hijira. Bayan ya kama hanyar hijirar, ya tadda rijiya, tsaya ɗibar ruwa, sai ga kurman dutse an ɗaɗɗaure bakin rijiyar da duwatsu, amma duk ga igiya ta musu zani. Sai ce to bari in koma, in dai da igiya ta yanka dutse saboda naci yau da gobe, to ni ma in ne naci zan haddace abin da nake son haddace. Kuma ita basira jama'a tana buɗewa yayin da aka matsa mata da naci. Nam za ka kana karatu kana manta saboda basirar ka ce ta yi sanyi. Idan ka tayan mata da naci sai ta yi zafi, ta yi ɗumi, sai abin ya dinga zama. Na ɗaya kenan, ku kiyaye wannan. Na biyu, karatu in an yi haddasa, ɗanyar hadda takan tafi yawo. A ji da kyau. To sanda ka shafa ba ita, ba ɓata ta yi ba, lalubo ta za ka yi, sai ta tashi. Idan ta zauna to kuma ta fi kowace nuna. A kula da wannan saboda masu yawan shakawa da wannan biyana kuma haɗa da addu'a baka ta mun yi. Akwai rubutun sha ana yi, ba laifi. Akwai fahimi na hadda ana yi, da annabi ma ya ba da fahimi na hadda, kenan sunna ne. Akwai abubuwa da ake bayarwa na fahimi, wannan su ma ba laifi ba ne. Sai dai awwalul amri wa ahammuhu at-takrar, naci mai da hankali. To Allah ya sa an gane. Wa qad masaltu laka min dhalika ma yantafi'una, wa qad haqiqa masaltu, na kwatanta maka, ma yantafi'una, abin da za su amfana, min zalika, daga abin da ka tambaye ni. Na aje kwatance ga kowane abu. Menene abin da ya tambaye shi? Sai ku koma jumla an aktuba laka, to shine min zalika din, jumlatan min wajibi min ina zuwa ƙarshen nan, to shine min zalika qad masaltu insha Allah. Amma fa in Allah ya so. Wala taqul li shay'in inni fa'il zalika gadada illa an yasha Allah, wa dhkur rabbaka idza nasita wama tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Saboda haka ya ce insha Allah, ba kwatantawa bace za ta amfanar, ba iya ba ƙoƙarin da ne ba ne, a'a, mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama, to na rubuta ni iyayi na abin da za su amfana. Allah ka amfane mu. Insha Allah yantafi'una, za su amfana, bi hifzihi, da haddace shi. Yantafi'una, za su amfana, wa yashrifuna, su ɗaukaka, bi ilmihi, da saninsa. Yantafi'una, za su amfana, wa yashrifuna, su ɗaukaka, wa yas'aduna, su arziki, bi itiqadihi, da ƙudirce shi. Yantafi'una, za su amfana, wa yashrifuna, za su ɗaukaka, wa yas'aduna, za su arziki, bil amali bihi. Shine wa bil amali bihi, ai wa yantafi'una wa yashrifuna wa yas'uduna, za ka takadiri ne, wodin ta adafi ce kan abin da ya wuce, daga za a kaddara duk waɗannan maɗufa ta ɗin kai. Wal amali bihi, ai wa yantafi'una wa yashrifuna wa yas'uduna bil amali bihi, da aiki da shi. Allah ka azurta mu yi. Wa qad jaa, haqiqa ya zo, an yi Umaru, ma'ana a hadisi kenan, an yi Umaru, a umarce su bis salati, da yin sallah. Su wa kenan? Alwildan. Aktuba laka jumlatan. Wildan ya ce kumi wildan. Shine wa qad jaa, ya zo, an yi Umaru, a umarci yara, bis salati, da yin sallah, li 7 sinina, Da shekara 7. In suka shekara 7 to lokacin fara umartar su da sallah yayi. Wa yudrabu alaiha li ashrin, a doke su kan yinta da shekara 10. In sun shekara 10 ba su yi sallah ba a doke su. Wa yufarraqu bainahum fil madaji'i, a raba tsakanin su a gun bacci. To sai dai wannan adafin ba adafi ba ne tammi, domin ja'a ɗin can yana nufin a riwaya, amma adafin wannan na yudrabu da yufarraqu bainahum shi kuma babu shi a riwaya. A kiyaye wannan. Da haka adafi ne naƙisi. Ja'a ya zo an yi Umaru bi salati li sab'i sinina, to iya nan shine ja'a. Wa yudrabu adafi ne naƙisi, ma'ana malamai sun ga can an yudrabu a dake su. Wacce riwaya kuwa ita ce riwayar al'arba'atu illa Ibn Majah, riwayar ma'abuta sunanu su huɗu banda Ibn Majah, ma'ana Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, su suka ruwaito. Akwai ta kuma cikin Mudawwana da asanidu masu ƙarfi zuwa ma'aikin Allah ta Ibn al-Qasim. Annabi ya ce suna da saɓani kan rawi, wasu su ce Mai Saratu ɗan Ma'abadu ne Aljuhani, wasu kuma su ce Sabiratu ɗan Ma'abadu ne Aljuhani. To amma mai sauƙi ne, sai mu ɗauka duka biyun ne. Cewa annabi ya ce a umarci yara da sallah in sun shekara 7. To kuma saɓani ya zo na malamai kan yi zurabu ɗin nan a dake su. Wasu suna cewa kamar ma Ibn al-Majishuna yana cewa wannan bai daga cikin adabu a daki yaro kan yin sallah, sai dai a ce yayi, in yayi to in bai ba a ƙyale shi. Aka ce saboda ni, ya ce saboda Allah bai dora masa ba. Ya za ka dake shi kan abin da bai zama dole ba? Aka ce ai dan ya san girman abin, ce ya ishe shi a nusar. Saboda haka kun ga wayi zurabin nan yake ce muku adafi ne naƙisi. Akwai ma daga malamai wanda suka ce ma kwata kwata ma ba wani abu ne mai kyau a daki yaro dan shekara 10, sai dai in sallah ta zama dole kan sai ki sai a dake shi. To nan kuma suka yi saɓani ta yaya za ta zama dole, yaushe take zama dole. Wasu suka ce da shekaru, wasu suka ce da mafarki, wasu suka ce da tsirar gashi, wasu suka ce, wasu sun ce ma warin hammata yana wajabta dukan yaro ya sallah. Saɓani ne wajen guda 8, kowa da abin da ya ce me yake wajabta a daki yaro ya sallah. Wasu suka ce sai ya kai shekara 19, amma wannan ba ta da ƙarfi. Wasu suka ce sai ya 18, ita ma ba ta da ƙarfi. Wasu suka ce sai ya yi 17. Akwai malamai da suka faɗa haka. Amma fa wannan bisa sharaɗin in gashi bai tsira ba a guraren da al'ada ba tsira wa yara. A cikin ittifaki tsirar gashi a mahallin da bai tsira wa yaro to yana wajabta yin sallah kansa, ko ya zama bai mafarki ba. To idan ya zama na gashi ya tsira ko ya yi mafarki, au bi maniyin au bi in ba ti sha'ar. Wasu ma suka ce shekara 13, salasata ashar haulin zakar, to zai wajabta a dake shi idan bai sallah ba. Amma misali in ya zama ba tsirar gashi, ba mafarki, ba za a dake shi ba bisa haɗuwarsu sai ya shekara 17. A ji da kyau, wai don a san haddin dukan a ina ake dukan. Amma da ashirin gata a nan an faɗe ta a cikin risala, sai dai na gaya muku ba kowa ne yake kai ba. Ita suna ƙara waɗannan sharuɗa, amma suna ƙara da ɗaukan ciki, suna ƙarawa da haila a haƙƙinta. Wasu na cewa canjawa sautin murya na yaro daga muryar yara zuwa muryar manya duk yana ciki.
Da wasu abubuwa da yawa da suka faɗa. Eh, ko da ba su kai ba, waɗannan alamomi ana ɗaukar ko shekaru bai kai ba an same su, to za a daki yaro in bai sallah ba, in an samu ɗayansu. Amin ya rabbi. Wa yufarraqu bainahum fil madaji, ya raba tsakanin su gun kwanciya. Shi ma wannan adafi ne naqisi, ba hadisi ya zo ba. To sai dai shi ma haddin rabawar sabanin sa daidai da sabanin dukan ne. Wanda suka ce sai an shekara kaza, to akan wurin rabawa ma aka suke. Wanda suke ce a in an samu alama kaza a yi duka, to gun rabawar ma suna ce an samu alama kaza za a raba. Allah ya sa an fahimta. Fa kazalika yanbaghi an yu'allamu ma faradallahu alal ibadi. Haka nan ya wajaba a sanar da su ma faradallahu alal ibadi, abin da Allah ya farlanta wa bayi, min qaulin na daga faɗi, wa amalin da aiki, qabla bulugihim, kafin balagarsu. Sanar da su kafin lokacin balagarsu wajibi ne, amma yi ne ba wajibi ba. Sanar da su wajibi ne saboda ne idan ba su sani ba lokacin yin ya zo ya za su yi. To sallah ta zama wajibi kan yaro, ba a koya masa ita ba, kenan kan ya koya zai ci bashi da yawa. Da ka koya musu kafin wajabta dole ne, yin ta ne sai lokacin wajabta ya yi. An fahimci wannan. Ya ati alaihimul bulugu, dan balaga ta zo musu, wa qad tamakkana zalika min qulubihim, a halin wannan ya tabbata a zuciyarsu. Sanin imana ta makkana ilmu zalika, ilimin wannan abu ya tabbata min qulubihim, a zukatansu. Wa sakanat ilayhi anfusuhum, zuciyarsu sun nutsu da wannan abu, kai zan musu baƙo, ya zama musu mai nauyi, saboda ba su san dama akwai wani abu da yake jiran su ba. Sai lokaci ɗaya ce za ka dinga sallah sau 5 kullum, wajibi ce kanka, za ka yi azumi 30 ko 29, dole ne a kanka lokaci ɗaya, to za a iya samun matsala. A ya san cewa akwai wani abu yana jiransa. An fahimta? Don abin ya zo musu cikin sauƙi, shine sakanat ilai anfusuhum wa anisat bima ya'maluna bi bin zalika jawarihuhum, gaɓuɓɓansu ya zama sun ɗeba kewa, ma'ana sun saba, suna da abin da ake cewa horo na yin wannan. Saɓanin yadda zama lokaci ɗaya za a ce su yi, za a sami wahasha, kishiyar unsi. Alwahsha shine kewa, al'unsi kuma ɗibi kewa. Wa qad faradallahu subhanahu ala qalbi amalan, haƙiƙa Ubangiji ya fardanta wa zuciya aiki min al-itiqadat, yana nufin wajibu umur diyanati sun ta'allaku da gaɓuɓɓa guda uku. Na ɗaya, faradallahu amalan min al-itiqadati, ayyukan da suke na kudirce-kudirce Allah ya farlanta shi ne alal qalbi, kan zuciya. Wa alal jawarihi, ayyuka kuma waɗanda suke amalan min da'ati, na da'a, ayyukan zahiri na da'a, to alal jawarihi zahira, Allah ya farlanta shi ne kan gaɓuɓɓan, wato kan gaɓuɓɓa mabayyana, ba a kan zuciya ba. To sai kuma ayyukan da suke da ta'alluki da zuciya da jiki gaba ɗaya. To kowanne za a yi bayaninsa. Akwai ayyukan da zuciya kawai suka shafa, akwai ayyukan da gaɓuɓɓa kawai suka shafa, akwai ayyukan da suka haɗa zuciya da gaɓuɓɓa. Wasu ufassil laka ma sharaɗu laka zikirahu baban baban. Sa ufassilu, zan rarrabe laka gare ka ma sharaɗu laka zikirahu, abin nan da na sharɗanta maka ambatansa. Wannan bayanai da dai a baya ya ce to zan rabe maka shi babi babi, don kar a kora shi haka kara zube ya wuyar rabewa. Abin da ya ta'allaka da zuciya za a yi masa babi, Abin da ya ta'allaka da gaɓuɓɓa za a yi masa babi, abin da ya haɗa biyun za a yi masa babi. Akwai abin da ba zuciya ba ne, ba jiki ba ne, kuma aiki ne. Kamar me? Zuciya dai kamar ƙudiri abin da ya shafi Allah da sauran imani da gaibu. Gaɓuɓɓa kuma kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji. Abinda kuma shi ma yana da ta'alluki da gaba ne, harshe. Abinda yake bai da ta'alluki da waɗannan kamar fidda zakka, ba sai ka motsa ba, kana zaune a lissafi ne kawai. Haka ne? Ba ma dole kai za ka yi ba. Aka kai bayanin kadarorinka da dukiyarka, masu fitarwa za su lissafa su fitar. Kana bacci ta fita, ba sai jikinka ya motsa ba, ba sai zuciyarka ta kudiri ga ta can ana fitarwa. An fahimta? Ba ina son wato gyara na da na ce wanda yake da ta'alluki da zuciya da gaba, a ina son ce wanda bai da ta'alluki la da zuciya la da gaba, shine kamar ba da zakka misali, shi bai ta'allaka ba la da zuciya la da gaba. Liya qarba min fahmi muta'allimi insha Allah ta'ala, domin zan rabe babi babi dan ya zama kusa da fahimtar masu neman saninsa. An gama bayanin alwala, ka san za a shiga cikin bayanin sallah. To ta ya za a gane haka? Shine a jababi. Za a yi bayanin tsarki, an wa babi suna babin tsarki, ka san bayanin da za a yi ma. Sanda ya cika sai ka, ta ya za ka san ya cika? Sai a ce babin alwala, ma'ana magana tsarki ta cika. To shine ce dan ya zama kusa da fahimtar masu neman saninsa insha Allah. Amma ya ce ba aje babi babin ne ba ne zai sa a samu sauƙin fahimtar, ganin damar Allah ce. To kun ga mu malaman mu yadda suke. Wasu malaman mu ce sai insha Allah ce mun ki mu ce ba za mu ce ba. Ko kuma malaman mu duk abin da suka faɗa ce amma fa ba wannan abin da za mu yi ba ne. Za mu yi abin da za su amfana, za mu yi abin da za su ɗaukaka, za mu yi abin da za su azurta. Sai su ce amma fa ba wannan ba ne zai ɗaukaka su, ganin dama Allah ce. To alhamdulillah da Allah ya sa malaman mu suka zama haka, suka nuna mana haka. Wa iyyahu nastakhiru, bayan mashi'ar tasa kuma shi muka danka wa zaɓi, muna istikhara. Wannan yana daɗa nuna ina ba da tawakkali ga Allah, da sanata da sunce kai gabaran dogaro da wani Allah. Kakka ɗauka iyawarka, tsarawarka, a'a, mashi'ar Allah ce, kuma ya ba wa Allah, ya danka wa Allah lamarin. Istikhara kenan. Manzo Allah ce ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Wanda duk ya ba Allah zaɓi ba zai taɓi ba, wanda ya nemi shawara ba zai nadama ba. To shi yasa ake son duk aikin mumini ya ba Allah zaɓi, in dai ba wanda Allah ne ya ce yi ba. Ana tugace wannan. Ba istikhara abin da Allah ya ce a yi, ba a istikhara abin da Allah ya ce a yi. Abinda aka yi ka tsara wa kanka za ka yi, to nemi zaɓin Allah. Allah inda kyau ka zartar da ni na yi, Allah in ba kyau ka hana ni na yi. Amma za ka zo yin sallah ka ce Allah inda kyau sallan nan ka bar ni na yi, wannan ba daidai ba ne, saboda nau'i ne na shakku. Shi kuma da yaƙini aka ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, da yaƙini. Wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu ad-din. Ba a yadda abota Allah bisa shakka ba. Minan nasi man ya'budullah ala harfin, sifar kafir munafiqai ce, sai dai bisa yaqini. Haka ba za ka zo za ka fara zikiri ka ce to Allah zikirin nan da zan yi inda alheri ka sa na yi. A'a, wannan ba daidai ba ne. Da yaqini za ka yi. A haka wannan talifi ne, in bai ba wani ma zai yi, in wani bai ba wanda aka ya isa. To wannan da zan yi Allah inda alfani a ciki na baka zaɓi. Gashi kuwa ya yadda yayin, kuma ga amfanin muna gani. Risalar nan ta fi shekara 1000, ta fi shekara 1000 da rubutawa. Eh, a yana cikin abubuwan da suke buƙatar istikhara. Ai ba ayyana maka ka auri ladi ko a sufira wani lokaci kama suna sai ka zo kai banna. Ma'ana dai ba ayyana maka auri wance bi zati ba.
Sai kana neman auren Binta amma Halima ce matarka, to kai istihara a nan. Eh, amma da misali Allah ya ayyana maka wance ce matarka, ba istihara. To amma bai ayyana ba, da aka gun neman aure ma nan aka fi buƙatar istihara. Saboda zaka manzo Allah ya ce babu la adwa wala diyara, babu ɗaukan ciwo, babu canfi. Amma in akwai shu'umi a cikin wani abu, to ya ce a cikin abu uku akwai shi: ko abin hawa, ko gidan zama, ko mata aure, a iya samun shu'umi a wannan. Daga ma yakan ce da mutum canja mace, kuma yakan ce da mutum canja gida, yakan ce da mutum canja dabba, amma ba canfi ba ne. Wa bihi nasta'inu, da Allah muke neman taimako. To kun ga isti'ana da Allah yana cikin sharuɗan albarka a duk aiki. Wala haula, to da ya isti'ana take? To gata shine ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To isti'ana kenan, ba lafazin isti'ana kawai ba, a aikace shine kace la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka ya zo a hadisi. Na sha karanta muku hadisin Abu Musa, da dai ina ta jan bayanai lokaci. Ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannati? Qala bala. Qala la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To akwai riwaya a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud wadda manzon Allah ya ji shi yana wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai manzon Allah ya ce bana fassara maka ita ba. Ya ce bala ya rasulullahi. Sai manzon Allah ya fassara masa, ya ce la haula an ma'asiyatillahi illa bi i'anatillahi al-ali, wala quwwata ala da'atillahi illa ya ce bini la quwwata ala da'atillahi illa bi i'anatillahi al-azim. To shine la hawla quwwata illa billahi al-azim. Kun ga kenan isti'ana ce haƙiƙiya. La haula ala da'atillahi ko an ma'asiyatillahi illa bi i'anatillahi al-ali, ko bi ismatillahi al-ali a wata riwaya. Wala quwwata ala da'atillahi illa bi i'anatillahi al-azim. Sau da haka annabi ce mata kanzu min kunuzil janna. La haula ala da'atillah ko la haula an ma'asiyatillah wala quwwata ala da'atillah, waccan illa bi ismatillahi al-ali, wannan kuma illa bi i'anatillahi al-azim. To kenan a cikin la haula wala quwwata mun samu sirrin isma anil ma'asiya, mun kuma samu sirrin i'ana ala da'a. To da isma anil ma'asiya da i'ana ala da'a in suka haɗu an samu aiki na gari. Aiki na gari. Wa bashirul ladina amanu wa amilus salihat bi anna lahumul janna. Wanda suka yi aiki na gari Allah ce a musu albishir aljanna ta tabbata gare su. Da haka sai manzo Allah ce kanzu min kunuzil janna. To shi yasa kuka ga a nan sanin wannan sirrin yasa shi Abu Muhammad ya ce bi nasta'inu, sai isti'ana da la hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka manzo Allah ya fassara. Babu dabara wadda ma'ana la haula amma asiyatillah, ba wata dabara da za ta hana ka ka saba Allah illa bi ismatillah, sai idan Allah ya kare ka. Da me zai kare ka? Da sirrin da yasa a cikin al'aliyu. Al'aliyu, sirrin isma anil ma'asiya yana cikin al'aliyu. Haka hadisin ya nuna. Sai ce kuma wala quwwata ala da'atillahi illa, sai ce bi i'anatillahi. Babu wani ƙarfi da zai iya sa ka kai wa Allah da'a sai idan Allah ya ga dama ya baka i'ana, taimako kan da'ar. Da me zai baka? Yace da sirrin al'azim. To al'aliyul azimu ciki sirri ne guda biyu, wannan sirrin isma, wannan sirrin i'ana.
Isma anil ma'asiya, wannan i'ana ala da'a. Yanzu suka haɗu, aljanna ta haɗu. Saka annabi ce ita ce taska aljanna, ta riƙe ta shikenan. Eh, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yasa ga mun sa ta a cikin manyan zikiran da muke gadara da su. Wa sallallahu, Allah ya daɗe tsira ala sayyidina Muhammadin nabihi wa alihi. Allah kai tsira ga bisa sayyidina Muhammadin. Duk duniyar musulunci tana cewa da annabi sayyidina, sai hawarijawa su ne ba sa ce masa sayyidina. Dan wannan littafi na ga muka yafi shekara 1000. Nabiyihi, annabinsa. Masu cewa ba za a ce sayyidina ba, mai hujjar su? Shaidan. Eh, dalili akan cewa shaidan ne hujjar su, ku kula da salatan da suke yi. Sun ce sayyidina ba ta zo ba a hadisi, to amma salatan da suke su ma ba su zo ba. Nabiyina Muhammadu na ita waye ya faɗi ta? Kawo gun da ta zo. Ita nabiyina din tunda zaka san sayyidina, shaidan ne yana shi faɗa. Dan nabiyina Muhammad din a ina ta zo? Ita nabiyina Muhammad da kake faɗa a ina ta zo? Ba za a faɗi sayyidina ba, ba ta zo ba. To ita nabiyina da kuka tsira a ina ta zo? Babu. Amma sayyidina duk duniya ta haɗu kanta, sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da alayansa. Ina da jaddadawa, alayi ban Musa wa malamanmu ba, sun rabu a ma'ana. Alayi duk mumini, alayi duk mai tsoron Allah, alayi gidan Ali da Aqilu da Ja'faru da Abbasu. Amma in aka ce alayi, ya jama'a, a sahun farko ku halartar da waɗanda annabi ya ayyana. Ban ƙi bayan kuka halartar da ƙare-ƙaren a sahu na biyu, amma in kun watsi da su ma ba komai. Wa sallama tasliman kasira, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. To yana yawa ko?
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahin Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahin Entertainment Recording Center, bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara, kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.